والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasinmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasi na shida, darasi na shida ko? Yau 27, darasi na bakwai? Ok, na bakwai ne wannan? 20 da nawa ga wata? 27 ga watan 10, hijira 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, 2026 miladiya in sahha. Muna cikin babin da malam ke bayani akan al-faslul khamis fi qasmihi ta'ala jadduhu lahu li tahqiqi makanatihi indahu. Mun tsaya inda malam, za mu tashi inda malam ya ce as-sadis, na shida. Malam ya ce amarahu bi izhari ni'matihi alaihi wa shukrihi ma sharrafahu bihi bi nashrihi wa ishadati dhikrihi. Amarahu bi izhari ni'matihi alaihi, an umarci da Allah ta'ala ya sharrafa shi da shi, bi nashrihi, ta hanyar yada wannan abin. Annabcin da aka baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alamun godiyarsa shine yaɗa sa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dare ba rana yayi aiki wurin wannan godiyar, domin duk wani abin da wannan al'umma take nema na ai mata nasiha, na a tunatar da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da rayuwar shi ne akan hidima ga wannan al'ummar gabaki ɗayanta. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, amma da ni'imar nan da ubangijin ka yi maka, fa haddis, to ka ambace ta. Ita ni'ima idan Allah ta'ala yi maka ta wuce kawai ka yi, amma ga ni'imar da ubangijin ka yi maka ka ambaci ni'imar. Kaga wannan sai a ji kamar abu ne wanda yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Sai malam ya ce i asali na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma bai tsaya akan shi ba shi kadai. Duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya yi masa wata ni'ima daga cikin ni'imomi, to ana so dan adam ya rinka furta wannan ni'imar ta hanyar godiya, cewa Allah ta'ala fa yi min kaza, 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 ina godiya. Amma mafi yawa masifar da take bibiyar al'umma a yanzu shine mutane suna koke ne, suna kai ƙarar Allah ne ga bayi akan abin da su suke ganin kamar ba a yi musu ba. Ƙalla ma ka ga mutum ya zauna yana lissafa ni'imar da Allah ta'ala ya mashi yana yabo, sai ga mutum ya zauna yana kai ƙarar Allah ga wani bawa akan abin da Allah bai mashi ba. Idan Allah wani tare muka tashi, ko kuma ka ji wani ma ce wallahi wai wani ne ya zama kaza, mu muke ba shi sata amsa fa a aji. Kana ba sata amsa a aji, to sai me? Sata amsa da kake ba shi daban, yanzu kuma Allah ta'ala ya dora shi akan ka. Kai ma Allah ta'ala ya maka wasu abubuwa wanda bai masa ba, sai ka gode ma waɗannan ɗin wanda ya maka, sai ya zama ka yi ma kanka shimfiɗar waɗanda bai maka ba sai ya maka. Amma kullum ka zama kai ɗan kai ƙarar Allah ne a wurin wani bawa, tunda wani zaka rinka gaya muwa idan Allah wani ji wani ba dai kawai dai rayuwa dai ga ta nan dai kawai sai dai mai ta godiya, kuma ƙarya yake, ba wasu godiya ba ne ba, kawai dai ya rasa yadda zai ne kawai shi dai kada ya magana a ce kaza. Zaka dan adam sai ya taka tsantsan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wan najmi idha hawa, ila qawlihi ta'ala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Mala ya ce ikhtalafa al-mufassiruna, masu tafsiri sun ƙari junan su sani, fi qaulihi ta'ala, a wurin ma'anar faɗin Allah ta'ala wan najmi. Allah yana rantsuwa da an-najmi, Shine tauraro, idza hawa, a lokacin da yake faɗowa. Bi aqawilin, da maganganu da yawa ma'arufa wanda malaman tafsiri suka yi. Minha, daga cikin wannan fassarar, annajmu ala zahirihi, suka ce eh, kalmar tana nan akan asalinta. Wan najmi idha hawa, Allah yana rantsuwa da tauraro a lokacin da yake faɗowa, kaga shine ala zahirihi din. Wa minha, yana daga cikin ma'anar, suka ce alqur'anu, annajmu alqur'ani, idha hawa, a lokacin da ake sabko da shi. Wa an Ja'far bin Muhammad annahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine muhallin shahid imana. An rawaito daga Ja'far bin Muhammad yana cewa annajmu shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, wasu malamai suka ce huwa qalbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shi annajmu zuciyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, Allah yake rantsuwa da ita. Wa qad qila fi qawlihi ta'ala, haka ma maluma sun faɗa a wurin fassarar faɗin Allah ta'ala, was sama'i wat tariqa, Allah ya ce yana rantsuwa da sama, wat tariqa, da kuma abubuwan da ke da tauraro wanda ke zuwa a cikin dare. Wa ma adraka ma tariqa, wa ya sanar da kai abin da ke zuwa a cikin dare? Shine an-najmu thaqib, tauraro wanda yake mai keta duhu da tsananin hasken sa. Wasu maluma suka ce innan najma huna aidan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakahu Sulami. Wasu maluma da suke fassara kalmar wannan annajmu thaqib suka ce shine annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda as-Sulami ya hakaito wannan. Malam ya ce tadammana hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyin sun tattaro abubuwa da yawa, min fadlihi, na daga cikin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sharafihi al-idda, da abubuwa na ɗaukaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba sa kirguwa, ma ya kifu dunahu al-add, wanda idan da zaka zauna ka kirge su, wannan zaka karar da rayuwarka baka kirge su ba. Falala da ke tattare da waɗannan ayoyin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai zauna ya ce zai lissafa su, to zai karar da rayuwarsa bai lissafa su ba. Wa aqsama jalla ismuhu ala hidayati Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda sunansa ya ɗaukaka, ya yi rantsuwa a waɗannan ayoyin akan shiriyar manzon Allah sallam, cewa shi shiryayye ne kuma abin shiryarwa ne shi. Wa tanzihihi, Allah ta'ala ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil hawa, cewa bai da alaka da san zuciya. Duk abin da manzon Allah sallam ya faɗa ba san zuciya a cikinsa. Duk abin da ya faɗa shiriya ce, in ka bi za ka tsira duniyarka da lahira. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa sidqihi fi ma tala, Allah ta'ala ya tabbatar da gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya karanta ma al'umma. Wa annahu wahyun yuha, duk abin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne aka masa. Shi bai san wani abu na son zuciya ba, shi bai san wani abu na kama kama ba, shi bai san wani abu wanda yake kawai za a faɗi kawai a shaci faɗi ba. Sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗi wahayi ne Allah subhanahu wata'ala ya masa ne ya faɗi shi. Awsalahu ilaihi anillahi Jibril, Jibril ne ya isar mashi da shi daga Allah subhanahu wata'ala. Wannan malaman da ke bayani akan ulumul Qur'an ko anwa'ul wahyi suna bayani akan nau'uka na wahayi da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sa a cusa masa abu a zuciyarsa ya faɗi shi kawai. Allah ta'ala ya cusa masa abu a zuciyarsa sai ya faɗa, wannan shi ma wahayi ne. Da haka shi yasa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin motsin shi, tashin shi, baccin shi, maganar shi, shigar shi, fitar shi, komai sai da aka kirgo shi, sai da aka kiyayo shi, aka shaida ma al'umma, domin gaba ɗaya rayuwarsa so ake a yi koyi da ita. Babu wani abu na rayuwar manzon sallam wanda ba a ɗauko ma al'umma ba kuma so ake su yi koyi da shi. Ya zai sa riga, me yake faɗa? Wani hannu yake fara sawa? Zai tuɓe, me yake faɗa? Wani hannu yake fara tuɓewa? Zai kwanta, idan zai kwanta, daga wani ɓangare yake fara kwantawa? Me yake faɗa? In ya falka, falkawa ce ta zai koma bacci, me yake faɗa? Ya yake yi? In ya falka ta gaba ɗaya, me yake faɗa? Ya yake yi? Duka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi Da Allah ta'ala ya sa aka yi ma rayuwarsa hidima irin yadda aka yi wa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, saboda shine cikamakon annabawa, shine wanda risalarsa za ta ɗore shekaru bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Da yanzu da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1430 da wani abu, hijira ce ke da 47. To amma kuma al'umma an wajabta mata ta yi koyi ga shi, ga rayuwarsa ga baki ɗaya. Kaga in ba a kiyayo abin da ban sallami ba, to ya rayuwa ya al'umma za ta yi? Shi yasa zaka tausaya ma duk mutumin da zai ce ba zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zai ciro rayuwarsa ne kai tsaye daga Qur'ani, za a sha wahala. Allah ta'ala ya ɗora cewa rayuwar manzon, shi yasa sira ta rayuwar manzon sallam aka tsare ta, babu wani annabi da aka tsare sirarsa. Duk annaba za ka iske abin da aka samu na rayuwarsu su ne abin da ya zo cikin Qur'ani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma kun ga yadda ake tsara rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kaka da kakanni, kakan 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 kakanni. Da ka zauna, yaro ma ɗan ƙarami zai bado labari, ce Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik. Haka za a yi ta lissafowa. Duk waɗannan an kiyayo rayuwarsu, aka zo kai, to balle shi kuma an zo kansa. Waɗannan fa sun gabace shi, iyaye ne da kakanni kakanni, amma Allah ya tsare masu rayuwar a san su, ba don su ba, saboda abin da zai fito ta ƙarƙashin su. Ai ba wani waye Murra, waye wani Ka'ab, waye Lu'ay, waye Ghalib, duk ba ruwan kowa da su. A'a, duk ba su ba ne ba maganar. Wanda zai fito ta tsatsan su ne ya jawo su ma aka san su. A to yanzu ka san wani wanda ya rayuwa tare da Quraishi? Quraishi shi ka ma san wani wanda ya rayuwa tare da shi? Sauran Laraba da suke rayuwa tare da shi baka san su ba. Abokanai na Ka'ab bin Lu'ay ko Murra ko Ghalib, kai ko Abdul Muttalib ba, abokanansa, sa'anninsa, duk baka san su ba. In kaga ka san su, to sun biyo ta alaka da ya faru tsakanin su da shi ne, sai aka san su albarkacin shi. To duk Allah ya tsara wannan ne saboda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai ya zo tun daga yarinta aka tsara komai nasa har aka aiko shi manzo. To balle kuma ya zama manza sallallahu alaihi wasallam. Bala ya ce wa aqsama jalla ismuhu ala hidayatil Mustafa. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa akan shiriyar cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shiriya yake, wa tanzihihi anil hawa, ya tsarkake shi daga bin san zuciya, wa sidqihi fi ma tala, wa annahu wahyu yuha awsalahu ilaihi anillahi Jibril ko wa huwa shadidul quwa, kuma shi Jibril nan mai tsananin ƙarfi ne. Summa akbara ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ba da labari an fadilatihi, akan falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi qissatil Isra'i, da kissar nan ta Isra'i da aka yi shi. Ita kissar Isra'i ta isa ta gaya maka falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa intihaihi ila sidratil muntaha, da kuma yanda tafiyar ta yi tsawo har ta kai magariyar tukewa, in ji Bahaushe. Sidratul muntaha shine direct translation da za a yi, a ce magariyar tukewa, an kai ƙarshe kenan. Wa tasdiqi basrihi fi ma ra'a, kuma Allah ta'ala ya gasgata ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya gani, tare da cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya koga abubuwan da babu wani ɗan adam ɗin da ya taɓa ganin su. Domin ai kun ga an wuto inda Annabi Ibrahim yake, shine an wuto Annabi Musa, an wuto Annabi Ibrahim, wanda an wuto waɗanda suke su ne ƙarshe. Yanzu an je inda hatta Sayyidina Jibril ya ce nan ne matuƙar inda zai iya tsayawa shi, yanzu sai dai ya wuce. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gano idansa, ya gano abin da ba wani ɗan adam inda ya taɓa ganowa. Shi yasa Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Hakika ko idanuwansa sun ga daga cikin mafiya girman ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad nabbaha ala mithli hadha fi awwal suratul Isra'i. Allah ta'ala ya faɗakar akan wannan akan farko suratul Isra'i, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu. Shine dama dalili domin a gwada mashi wani ɓangare na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma kana ma kashafahu sallallahu alaihi wasallam min zalika aljabarut, yayin da daga cikin abubuwan da aka yaye wa manzon sallam, aka yi mashi mukashafa, aka yaye masa ya gani na abubuwan da ke cikin da ke gwada girma na mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadahu min ajaibil malakuti, ya gano abubuwa na ban mamaki na mulkin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda la tuhidu bihil ibaratu, wanda babu wata kalmar da za a iya amfani da su, babu wasu kalmomin da za a iya amfani da su waɗanda za su iya bayyana abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, babu su. Duk maganar da wani ɗan adam zai yi, duk wani bayani, duk wata ishara da za a yi, to ba za ta iya bayyana ma ɗan adam irin girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Da haka duk wani bayani da za a yi kawai za a kusanto maka da abu ne wanda hankalinka zai iya ɗauka. Wala tastaqillu bi hamli sama'i adnahu al-uqul ramdata anha. Malai ya ce hankalin ɗan adam ba zai iya ɗaukar abin da kunnuwansa za su ji ba na abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Da za a gaya maka, hankalinka ba zai iya ɗaukar abin da kunnenka ya ji ba. Idan aka gaya maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a wannan tafiyar da aka yi shi. Da haka kawai ramaza anhu ta'ala bil ima'i, kawai sai Allah ta'ala yayi ishara ta hanyar ima'i, aka yi nuni kawai. Wal kinaya, aka yi kinaya addallati ala ta'zim, wanda ke gwada girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Fa qala, Allah ta'ala ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Allah ta'ala ya ce na yayi ma bawan shi wahayin abin da yi masa wahayi. Kawai kai baka san abin da aka tattauna ba, kawai a tsaya. Wa hadha an-naw'u min al-kalami yusammihi ahlu an-naqd wal balagati bil wahyi wal ishara. Irin wannan nau'in na magana shine malaman naqadi da balaga suke ce ma al-wahyi ko al-ishara. Wa huwa indahum ablagu anwa'il ijaz. A wurin su shine mafi kai matuƙa in za a taƙaita magana to a ce mata al-wahyi ko al-ishara. A taƙaita abin da ake so a faɗa, saboda in aka buɗa ma to tsawon maganar da za a yi za ta yi tsawon da ƙila sai ma kaga cewa an fitar da tunaninka gabaki ɗayansa. Wa qala, sai Allah ta'ala ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kawai abin da ake so ka sani, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga daga cikin mafiya girman ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallam ya yi ido da su. In hasaratil afhamu an tafsili ma auha. Malam ya ce fahimta ba za ta iya bayyana, ba za ta iya fayyace abin da aka yi wa manzon sallam wahayi ba. Ba wata fahimtar da za ka iya zaunawa ka ce ka fahimci abin, an maka bayani, ka gane abin da Allah ta'ala yake bayani a kansa. Ko sai Allah ta'ala ya taƙaita maganar ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Kawai shi kenan, ka batta na wurin. Watahatil ahlamu fi ta'yin tilkal ayatul kubra. Tunanin ɗan adam sun rikice, sun ruɗe ta yadda ba za su iya bayyana waɗanne ne waɗannan manya-manyan ayoyi na mu'ujizozi da manzo Allah sallam ya yi mushahadar su a wannan daren ba. Kawai sai Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kawai shi kenan, ka tsaya nan. قال القاضي أبو الفضل اشتملت هذه الآيات على إعلام الله تعالى بتزكية جملته صلى الله عليه وسلم. أبو الفضل، القاضي أبو الفضل يتشي wannan aya, wannan اشتملت هذه الآيات، waɗannan ayoyin sun tattaro sanarwa ko saƙon da Allah ta'ala yake so ya isar ma al'umma, bi tazkiyati jumlatihi, Da yanda Allah ta'ala ya tsarkake Annabi sallam a jumlace, wa ismatiha, da yanda ya ba rayuwar shi kariya, min al-afati, daga dukkanin wasu munanan abubuwa, fi hadal masra, a wannan tafiyar da aka yi shi. Fa zakka fu'adahu, Allah ta'ala ya fara magana akan yanda ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lisanahu, ya tsarkake harshensa, wa jawarihahu, ya tsarkake gabansa. Sai aka fara fa qalbuhu bi qawlihi, zuciyarsa, saboda Allah ta'ala ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzon Allah sallam bata ƙaryata abin da ya gani ba, saboda abin da ya gani ya fi ƙarfin ido, ido bai taɓa tsammanin zai gan shi ba a duniya. To a ƙa'ida za ka iya ganin wani abu sai zuciyarka tana gaya maka wani ko mafarki nake. Saboda me? Saboda zuciyarka tana ganin ya za a yi ma a ce ka ga wannan abu ko ka samu wannan abu. To sai Allah yake gaya maka ka cewa shi manzon Allah sallam zuciyarsa ba ta yi masa wannan tasin ba a rayuwarsa. Zuciyarsa ba ta nemi ta ƙaryata ma abin da ya gani ba, saboda Allah ya gina zuciyar za ta iya ɗauke wannan ɗin. A to yanzu nan kai nan ɗan ƙaramin tunaninka ɗan adam, kawai ka kwanta a ɗakinka bisa ɗan tabarmaka ko ɗan gadonka can kwanta da ƙyal, kawai kana falkawa sai ka ganka cikin wani ɗaki, inda dai ai yanzu zamanin bautar kuɗi ne. Kawai sai ka ga kawai kana buɗe ido ba abin, kawai silin sai gashi kawai dollars ne ga baki ɗaya. To ai zamanin harkar kuɗi ce. Kaɗan ya haka sai gama shimfiɗar saman gadon su ma daloli ne. An tashi warko abin zai fara haka zai fara. Wai idan shi, wai shi ɗin nan da gaske ne ya taɓa haka haka haka, har yanzu yana shi. Wani sai aka ɗauki tsawon lokaci yana bira to ya tabbatar da cewa shi ba bacci, wani ma sai ya mara kanshi. Duk menene? Saboda zuciya, hayan zuciya ta ƙi yadda da yanayin da ta ga kanta ciki. To Allah ta'ala ya ce shi manzon sallam ma kazabal fuadu mara, wannan dastin zuciyar ma bata nemi ta ƙaryata abin da ya gani ba, saboda zuciyar an gina ta akan yadda da duk abin da Allah ta'ala ya nuna mata. Wa lisanuhu bi qawlihi, sannan Allah ta'ala ya tsarkake harshensa da ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Annabi sallallahu bakinsa bai taɓa furta, baya furta wani abu na son zuciya, babu shi. Duk abin da ya fito daga bakin manzon sallam gaskiya ne, kawai abin ne. Wa basarahu bi qawlihi, idansa kuma shi ma bai kauce ba. Allah ya ce ma zagal basar wa ma taqa, idanuwan ba su karkace daga inda aka ce su kalla ba, wa ma tsaga, ko ba su zame ba su kalli wani wurin da ba a ce su kalla ba. Duk fa ku sani wannan matsayin da manzo Allah sallam ya taka a wurin Allah, wallahi ya taka shi ne saboda biyayya shi. Ba a taɓa yin wani abin halittar da ya kai manzon Allah sallam biyayya ga Allah subhanahu wataala ba. Abin wai ba da tamanni ake samun sa ba. Kawai ka zo da ana magana kawai kana muna fata, abin ya wuce muna fata. Allah ta'ala bai halicci wani abin halitta da ya kai manzon Allah sallam biyayya a wurinsa ba, a halicce shi. Kaga fa inda aka je da shi, amma Allah ta'ala ya ce ma zagal basar, idan manzon sallam bai karkace ba daga inda aka ce ya kalla, wa ma tsaga, irin ya karkace ya kalli nan ko ya kalli nan bai ba, wa ma tsaga kuma bai haka bai kallo inda ba a ce ya kalla ba, sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaba wa ma tsaga. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi a wata aya ya ce fala uqsimu bil khunnas. Allah ya ce ina rantsuwa da taurari masu ɓuya, aljawaril khunnas, taurari waɗanda suke masu gudu su shige cikin masaukansu, wallaili idza as'as, da dare idan yayi duhu, wasubhi idza tanaffas, da asuba a lokacin da take ketowa, wasubhi idza tanaffas, innahu laqawlu rasulin karim. Lalle abin nan da ake faɗi maganar manzo ce wanda yake mai karamci, mai daraja, mai kima, zi quwwatin, Mai tsananin ƙarfi inda zil arshi makin, sannan yana da matsayi wanda yake ba ɗan ƙarami ba a wurin mai al'arshi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Muta'in, abin yi wa biyayya ne, thamma amin, kuma a can ɗin shi amintacce ne. Wa ma sahibukum bi majnun, abokin naku ko mutunan naku ba mahaukaci ba ne ba, kamar yadda kafirai suke rayawa. Annabi sallallahu ya haɗa shi da hauka. Shine mai ishiriniya yake cewa ba da qawlu kuffarin asabatu jinnatu wa ma huwa illa min jahannama junnatu. Ai ka kyala maganar kafirai da ke cewa wai annabi sallam yayi gamo ne. Ai shi manzon sallam garkuwa ne Allah ya kawo wa duniya daga wutar jahannama. Wannan ba za mutum ba zai fahimci wannan ba sai idan mutum na fahimtar larabci. Kalmar jinna da junna, ya ce ba da qawlu kuffarin asabatuhu jinnatu, ya ce wa ma huwa illa min jahannama junnatu. Yace shi annabi sallam junna ne daga wutar jahannama, garkuwa ne. Duk wanda ya kama shi ya kama garkuwar da za ta tsare shi daga shiga wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, shine ko da faɗin Allah ta'ala da ya ce la uqsimu, mala ya ce la uqsimu, ay uqsimu, la ɗin nan kamar yadda malamai suka faɗa cewa uqsimu ne. Innahu laqawlu rasulin karim, ay karimun inda mursilihi, mai karamci ne a wurin wanda ya aiko shi. Zi quwwati, mai tsananin ƙarfi ne, ala tabligi ma ummilahu min alwahyi, a wurin isar da abin da ya ɗauko aka ɗora mashi na wahayi. Annabi sallam mai tsananin ƙarfi ne akan wannan. Makinu. Sannan annabi sallam ya wannan, kamar yadda malai ya faɗa, wasu malamai sun fassara wannan da cewa Jibrilu, wasu malamai sun fassara wannan da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ay mutamakkinun manzilati min rabbih, wanda yake da girman matsayi a wurin ubangijinsa, au aujin ubangijinsa, rafi'ul mahalli, wanda mahallinsa yake madaukakin wuri inda muta'in, abin yi wa biyayya ne a sama, aminu, sannan kuma amintacce ne akan wahayin da aka aiko mashi. Qala Ali bin Isa wa ghayruhu, Ali bin Isa kai bayani suna koma ne zuwa ga mala'ika Jibril. Wa laqad ra'ahu, haqiqa ya gansa, ana magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙila suka ce ai rabbahu, ai manzo sallam ya ga ubangijinsa. Wakila suka ce, wasu malamai suka ce ra'a Jibrila, ai ya ga mala'ika Jibril ne fi suratihi, a surar da Allah ta'ala ya halicce sa. Wa laqad ra'ahu fil ufuqil mubin, bil ufuqil mubin, ya gan shi a sarari wanda yake bayyananne. Wasu malamai suka ce ya ga Allah ne, wasu malamai suka ce ana bayani ne akan ganin Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu ji a nan gaba, akwai tattaunawan malamai tun a cikin sahabbai, ana tattaunawa akan manzon Allah sallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Wasu daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa ya ga Allah ido da ido. Wasu malamai daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa ya ga Allah ne a mafalki. To mahama kana, mafalkin annabawa gaskiya ne, duk abin da annabi ya gani a mafalki gaskiya ne. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya gani a mafalki cewa ya yanka ɗan ɗansa, ya tashi ya je yanka sa, saboda shi annabawa ba sa a daga su a halali. Kai ko yanzu kai mafalkin ka yanka ɗan ɗanka, ka yanka sa, cikin rukunin mahaukata za a saka, washe gari za a kai ka gidan mahaukata, domin an san ba ka da hankali. Dan bai wa ai maka magana ka ce ai annabi Jibril, annabi Musa, Annabi Ibrahim yin falkin ya ga ya yanka ɗan ɗansa ya yanka. To kaga kai, to kai awa. Su annabawa duk abin da suka gani a mafalki gaskiya ne, kamar a fili suka gan shi. Da haka duk juyawa da malamai suke yi, Ibn Kasir ya kawo dogon magana a cikin tafsirin Wan Najmi Idha Hawa, ya ce to duk ma yanda ta kai ta kaya, ɗayan biyu ne magana mai ƙarfi: ko dai ya gan shi a falke ko ya gan shi a cikin bacci. To ba ma kana dai, nan ne saɓanin malaman, shin a falke ya gan shi ko ya gan shi ne a cikin mafalki kawai? To duk ma abin da ta gani dai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa, sai dai magana ce ta a cikin mafalki ya gansa ko a falke ya gansa. Wannan shi da tattaunawar malamai. Ummu na Aisha tana kora ganin shi a falke.
Abdullahi dan Abbas yana tabbatar da ganin shi a mafalki. Cewa yake cewa walaqad ra'ahu, ya'ani Muhammad. Wasu malamai suka ce annabi Muhammad sallallahu ya ga Allah subhanahu wataala ko kuma ya ga Jibril. Wa ma huwa ala al-ghaibi bidanin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun tuhuma ba ne ba. Wa ma huwa ala al-ghaibi bidanin, shi ba maruwaci ba ne ba. Dan kalmar bidaninin ko bidanin, jumhurin qurra'u sun karanta ne wa ma huwa ala al-ghaibi bidanin, amma Ibn Kasir da Imamu Kisa'i da Abu Amr da Ruwais an Yaqub duka sun karanta da wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin, sai zama bizanin shi shi ba abun tuhuma ba ne ba akan abin da aka yi mashi na wahayi. Wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin, Annabi sallam ba maruwaci ba ne ba akan abin da aka yi mashi na wahayi. Duk abin da aka yi mashi wahayi sai da ya san da al'umma shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa nun al-aya, kalmar ita nun din, aqsama Allah ta'ala bima aqsama bihi min azim qasmihi. Allah ta'ala yayi rantsuwa da abin da ya rantsuwa da shi cikin na girmama abin da na ala tanzihil Mustafa, akan tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam, mimma gamasatuhu kafara, na abin da kafirai suka jefe shi da shi, wa takzibihim lahu, da yadda suka rinka ƙaryata shi. Wa anasahu, Allah ta'ala ya jawo shi a jiki, wa basada amalahu, ya yalwata ya yada buri da fatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya bashi cikakkiyar kariya da abin da kafirai suka jefe shi da shi. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ai kai ba za ka taɓa zama wanda za a tuhuma da taɓi ba, alhali abin da aka kawo maka ni'ima ce ta Ubangijinka. Ai alƙur'anin da aka saka mashi ni'ima ce Allah ta'ala yi mashi, to kuma ni'ima ba za ta zama sanadiyar samun taɓin hankali ba. Isa Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wa hadhihi nihayatul mabarra fi mukhatabati. Malai ce wannan kai matuƙa ne wurin kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ta'ala yake magana da shi. Wa a'la darajatil adabi, kuma wannan ya kai matuƙa wurin yanda Allah ta'ala yake tafiyar da yake ɗora al'umma akan ladabin mu'amala da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa a'lamahu bima lahu indahu, sai Allah ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin shi a wurin shi, shi man sallam ya ƙara sanin shi wane ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da ya mashi min na'imin da'im, na ni'ima wadda take dawwamamma, wa sawabin ghairi munqati'in, da lada wadda ba za ta yanke ba har abada. Ladan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta yanke ba har abada. Ai wai Shata yake cewa duk wanda zai sallah a ƙasar Hausa, ko dai kai sallah ko in kai sallah kanka kai ma, in kuma kayi sallah dai a ƙasar Hausa, to sai an cire kamashin Dan Fodiyo. Saboda me? Saboda Dan Fodiyo yayi tajdidi. To duk wanda zai bauta ma Allah a duniyar nan, tun daga ran da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta nade, wallahi duk abin da za ka yi na bauta, ka kira bauta duk faɗinta, ka yi tasbihi, ka yi takbiri, ka girmama wani, ka yi ma wani sallama, ka kimanta iyayenka, ka yi kabbara, ka yi sallah, ka karanta Qur'ani, duk abin da za ka yi, ka yi ko kakka yi, wannan matsalar ka ce. In dai za ka yi, sai an cire wa manzon sallam kamar shi, ka yadda ko baka yadda ba, ka so ko baka so ba, saboda shi ya kawo al'umma alkhairi a wannan duniyar gabaki ɗaya. Haka in ka so ka yi, in baka so ma matsalar ka ce. Yawa ko bacci kai bacci yanda shari'a ta ce ka yi, wallahi manzon sallam yana da kamasho a cikin baccinka. Da haka tunda Allah ta'ala ya yi duniya, tarin lada ma ba wanda ya kai shi, babu. Saboda ai kowane annabi manzanci shi na karewa, wani na zuwa, wani ma annabin yankin shi ne yake ma manzanci, can yankin ba nashi ba ne. Shi kuma Allah ya aiko shi ne kafatan, kuma ya zo ne tun daga ran da aka aiko shi har duniya da tashi, sallallahu alaihi wasallam. Da aka kai aikin alkhairi ko kakkayi, wannan matsalar kace.
In dai za ka yi, to yana da kamasho a cikin alkhairi har duniyar tashi. Wa inna laka la'ajran ghayr mamnun. La ya'khudhuhu adlun wa la yamunnu bihi alayhi. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Summa asna alayhi bima manahahu min hibatihi wa hadahu ilayhi. Sannan sai Allah ta'ala ya yabo a gare shi na abin da ya masa na baiwa a gare shi da shiryar da ya masa. Wa akkada zalika tatmiman litamjidi bi harfai ta'kid. Sai Allah ta'ala ya karfafi wannan magana da harfa guda biyu na karfafawa. Allah ya ce waye wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma lallai kai tabbas kana kan ɗabi'u waɗanda suke mafiya girman ɗabi'u, mafiya darajar ɗabi'u. A ɗabi'u ba a taɓa wani ɗan adam da ke da kyawawan ɗabi'un manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga tun fa kafin a aiko shi, ran da ya dawo ya je gari Hira, ya fara haɗuwa da mala'ika Jibril, ya dawo gida ya rinka cewa matarsa, "Zammiluni, zammiluni." Ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoron abin da na haɗu da shi, ko wani abu ne wanda zai cutar da ni. Ina zaune an zo an ce min iqra, kuma ni ban taɓa sanin me ya karatu ba." Ita ce mashi, "Kalla, ka aje wannan tunanin kwata-kwata." A lokacin fa ita bata san annabi ba ne shi, amma me tace? Cewa ce, "Kalla la yukhziyaka Allahu abada." Cewa ce, wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba har abada. Ita kama lissafi ta ce, "Innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa takasibul ma'dum." Kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Waɗannan ɗabi'un da kake a lokacin su, ko su ba lokaci ba ne na wahayi, amma abin da suka sani a rayuwa, babu wani mai wannan ɗabi'un da Allah ta'ala zai bari ya wulaƙanta a rayuwa, babu shi. Mai ƙwara ɗaya ma Allah ba zai bar shi wulaƙanta ba, to shi ya tattaro su gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana kan ɗabi'u waɗanda maƙiyansa ma sun sallama balle masoya. Maƙiyansa ma sun sallama balle masoya. Da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai shaida bace ake nema ta masoya, wannan an aji. Maƙiyan ma sun yi sun gaji da sharrin da ƙazafin da komai da komai, sun yi da cewa a duniya ba a taɓa yi. Ƙila wasu malamai suka ce da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim shine alqur'ani. Wasu malamai suka ce wa ila al-islam. Ai kun ga ummu na Aisha ma da aka ce meye khuluqin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kana khuluquhul qur'an. Kawai in kana so ka san meye ɗabi'un manzo sallallahu, kakka ba kanka wahala, ka je ka duba qur'ani. Duk wata ɗabi'a da qur'ani ya yaba, manzo sallallahu yana da ita. Duk wata ɗabi'a da qur'ani ya soka, manzo sallallahu bai da alaka da ita ta kusa ko ta nesa, sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, wasu malamai suka ce at-tab'ul karim, ɗabi'u waɗanda suke na karamci. Wa qila laysa laka himmatun illa Allah. Ai annabi sallallahu babu wani abu a gaban shi in ba Allah ba, babu wani abu a gaban shi a rayuwar shi in ba Allah ba. Kawai ina ya nufa Allah, ina za shi Allah, ina da komai nashi Allah kawai shi a rayuwar. Bai da wani tunani sai me zai yi yayi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya. Kawai shine tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Wasi'i asna alayhi bi husni qabulihi lima asdahu ilayhi min ni'amihi. Allah ta'ala yayi yabo a gare sa saboda abin da manzo Allah sallam ya ɗabi'antu da su na ya ɗabi'antu da su na yanda ya amshi ko yake tarbar abubuwan da Allah ta'ala ya masa na ni'ima. Wa faddalahu bidhalika, da abin da Allah ya fifita shi da shi akan haka, ala ghairihi, akan waninsa. Li'annahu jabalahu ala dhalika, haka Allah ta'ala ya halicci ɗabi'ar manzon sallam akan haka. Fa subhanal latifil karim al muhsin, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai tausayawa, mai karamci, mai kyautatawa, aljawad, mai baiwa, alhamidu, wanda yake shayabo, alladhi yassara lil khairi, wanda ya yassare wa bawansa sallallahu alaihi wasallam aikin alkhairi, wa hada ilaihi, ya shiryar da shi zuwa gare shi, summa asna ala fa'ilihi, sannan ya yabe shi da yayi wannan aikin da ya dora. Su da kansu sai sun yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi musu amfani. Salasu ayatin, ayoyi uku guda uku. Allah ce cewa ya fasatubsiru wa yubsiru bi ayyukumul maftun. Za a ga cewa cikin ku wane ne aka jaraba da wata matsala a rayuwa, kai ko su. Bi ayyukumul maftun.
Thumma aqafa ba'da madihi ala dhammi aduwwihi. Sai Allah ta'ala bayan ya yabe shi, sai kuma ya zargi maƙiyinsa, shi ne tun daga wala tuti kullu hallafin mahinin. Wa adda ma'aibahu, Allah ta'ala ya lissafo abubuwan aibin shi duk ga mun karanta: hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim. Mutawaliyan zalika bi fadlihi, aka biyo bayan kuma wannan da kuma bayyana falalan manzon sallam wa muntasiran li nabihi, kuma Allah ta'ala ya gwada sai ya ɗauki fansa akan annabinsa. Shi yasa Allah ta'ala da ƙarshe ya ce sanasimuhu alal khurtum. Fa zakara bid'a ashara khasla, Allah ya kawo wasu ɗabi'u kusan guda 10 min kisaliz zammi, dukkanin su abubuwan zargi ne ya ɗora su akan shi. Allah ya ce fala tu'il mukaththibin, tun daga nan waddu law tudhinu fayudhinu wala tu'i kullu hallafin mahin hammadin mashamami shaqa'i, yake gwada cewa lalle shi wannan wanda ya fito na fito da manzon sallam bai da rabo duniya da lahira. Wa khatimati bawari, da kuma yanda zai mummunan ƙarshe, bi qaulihi, da Allah ta'ala ya ce sanasimuhu alal khurtum, zai mai alama a saman hancinsa. Fa kanat nusratullahi ta'ala lahu, wannan duka Allah ta'ala da yake baiwa manzon sallallahu alaihi kariya, yake bashi taimako, atamma min nusratihi li nafsihi, sama da yanda Allah yake ba kanshi kariya. Idan ga waɗanda suka taɓa Allah da wanda suka taɓa manzon Allah sallallahu a cikin Qur'ani, da kariyar da Allah yake ba manzon shi tafi wanda yake ba kanshi da kanshi.